أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ji waɗansu manya-manyan barazana, duk da za mu iya kiransa barazana ko mu tabbatar mu kira su a matsayin gaskiya, na Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, yana ya yi waɗansu bayanai wanda yake nuna cewa zai harba nukiliya. Kuma ba wata ƙasa zai harba ma wannan nukiliyan ba, ƙasar China, in har ta kuskura ta ƙwace Taiwan. Kuma wannan barazana ne ko a ce jirwaye mai kamar wanka. Zai iya aikatawa ko ba zai iya aikatawa ba. Za mu so mu ji ra'ayoyin al'umma ta WhatsApp ɗinmu ta namban wayar da muka saba badawa, musamman wannan wanda ke kan screen. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa. Watan halin da ake ciki, shugaban ƙasar Amurka jiya aka jiyo shi yana waya yana barazanan harba makamashin nukiliya, har yana ce ma sojoji su shirya. Za su iya harba, su zama cikin shiri, zai iya sa su su wurga ma China ko kuma Russia, saboda suna fusata shi. Duk abubuwan da yake so ya tattara ya bautar da al'umma ta kwaɓe mishi, baya samun yanda ya so, yanda yake ganin ya kamata ace yana juya mutane ba gaira ba dalili ya bautar da su, to bai samu ba sakamakon waɗannan ƙasashe. Kuma abin da hakikanin abin da ke faruwa shine ya je an bar shi da matsayin super power, ya je yana ta tutiya shi ya fi kowa ƙarfi a duniya. Su kuma suna nan gefe suna ta ƙere-ƙere. Sun mallaki makamai sama da yanda yake tunani. Sun mallaki makamai wanda duk wani abu da za ka harbo musu ta sararin samaniya za su iya kakkaɓe shi. Musamman wannan abin tara matarar sararin samaniya da ƙasar China ta ƙirƙira mai amfani da haske wanda suke kira da laser, wanda duk abun da ya wuce idan ya haska mashi wannan hasken zai lalata shi. Wani haske ne mai tafiya kamar walƙiya wanda da an haska shi yanda ka san walƙiya cikin ƙiftawan ido ya kaɓo jirgi ko ya karɓo makamashin da aka harbo. Kuma sun yi ƙere-ƙere daban-daban na kayan yaƙi da makamantan irin waɗannan. Shi ya sa ya zama yanzu ba sa tsoron shi, ba sa fargaban shi. Duk tutiya da zai fito ya ma duniya da cika baki da meye zai yi, to waɗannan ƙasashe suna kallon shi ne kawai. Ba sa jin tsoron shi kuma ba sa fargaban duk wani barazana da zai musu. Kuma makamashin nukiliya da yake faɗin zai wurga musu, in ya wurga musu makamashin nukiliya alhalin sun mallaka, kuna ganin za su ƙyale shi? Su ma ba za su wurga mishi ba? Shi ya sa duk lokacin da suka zauna suka ƙulla ma al'umma musulmi ko ƙasashe sharri da makirci, to idan Allah ya tashi sai ya warware wannan sharrin nasu da makirci, sai ya kunyata su, ya dinga jefo musu bala'i. A daidai wannan lokacin suna nan a ƙasan Amerika da shi da Netanyahu suna ƙulla yanda za su yi su ƙulla ma al'umman duniya makirci. Allah ya jefo musu da gobarar wutan daji a ƙasan Faransa wanda ya duk tare suke kashewa suke birnewa. Bayan ƙasan Faransa sai ga gobara a Texas wanda ambaliya wanda ya ci gidaje da rayuka, ya yi dislocating ɗin mutane daga gidajensu zuwa wurare daban-daban. Wasu ma suna halin gudun hijira a halin yanzu. Idan aka yi wannan sai wannan bala'in ya ɓarke, wanda hatta American ita kanta ma tana fama da wutan daji a yanzu, sai dai ya lafafa, ba maganan sauƙi ake yi ba. Kuma wannan gamdakatar ne daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma al'umma, wanda duk a gama sharri da makirci da komai sai Allah ya mai da shi abin kwatance, sai ya maida musu da sharrinsu a kan kawunansu.
Ƙasashen da suka saba bautarwa a baya, wanda suke kai hari suna samun nasara, yanzu duk labarin da ke zuwa, duk inda suke kai faɗa da su, to fa ba ƙaramin gagarumin asara suke tafkawa ba. Kuma wannan alƙawarin Allah ne, idan lokacin abu ya zo, to dole fa abu ya haƙura ya sunkuya. Duk gaddaman da zai yi, abin da zai gani shi zai jawo mishi ɗaukaka ko kuma ya sa mishi wani nasara, to ƙarshenta sai ka ga asaran nan dai shi ne za ka ƙara yi mai girma, ba ma kamar wanda ya zo ya same ka kana zaune ba. Wanda dakarun Yemen suna ɗanɗana musu kuɗa. Bayan ɗanɗana kuɗan da suka yi daga hannun Iran, kuma yanzu duk wani abu da ake suke tutiya suke tunƙaho da shi, babu wani jirgin ruwa da zai wuce da ɗanyen mai ya zo da shi ƙasashen Turawa. Face yanzu dakarun Yaman sun fasa shi, sun nutsar da shi, don a jiya ma har da jami'an jiragen sai da suka kama su hannu a hannu, suka kama suka tafi da su, kuma jirgin suka bar shi ya nutse a cikin ruwa. To wannan kenan. Shi ya sa duk wani barazana da suke yi yanzu a duniya an riga an ga wallansu. Ba kuma wani abu da za su yi su dawo da martabansu wanda zai sa duniya ta daina jin, ta ci gaba da jin tsoronsu. Muna roƙon Allah ya ci gaba da ma mayaƙan nan da waɗanda suke faɗa da su kai tsaye, Allah ya ba su nasara. Su kuma Amerika da Rasha, ai ƙasar China da Rasha da suke goyon bayan ƙasashe masu tasowa, suke tallafa musu da waɗannan kayayyakin yaƙi na kariya da tunkaran abokan gaba da suke saida musu da su, muna roƙon Allah ya ƙara musu basira da fasaha. Wallahi wannan faɗan da kuke gani, kusan za ka iya kiran shi da cewa faɗa ce ta super power. Amerika ta ga ƙarfin da take tutiya take tunƙaho da shi yana ta sunce mata, yana gucewa. Wasu suna ta tasowa suna ƙarfi. Yanzu ƙarfin da ƙasar China ta yi da fawon da take da shi na soji da na makami, wallahi ba za ka taɓa haɗa shi da na Amerika ba. Idan da kuma za a yi gaba da gaba da Amerika, ba ƙaramin lallasa Amerika za ta yi ba. Shi ya sa ka ji duk hankalinsu ya tashi, ƙarfin da suke tutiya da shi da fawa yanzu ya koma kan wasu ba su ba. To dama tabarmar kunya, Bahaushe ya ce da hauka ake naɗe ta. To duk wannan abin da Amerika suke yi da Isra'ila da Faransa, magoya bayansu duka, to wallahi tabarman kunya suke yi. Kuma in Allah ya so da kunyan nan sai sun ji ta, sai Allah ya kunyata su a idon duniya. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci da natsuwa, ya kunyata Donald Trump da wannan barazanan da yake yi cewa zai saki makamashin nukiliya. Kar Allah ya ba shi iko don zubar da jini. Dama mun san wannan abu ne wanda suke ke burge su, yake faranta musu rai kuma suke son shi. Ba ruwansu ko waye zai mutu ko waye zai shiga wani hali, ba matsalansu ba ne, mun san wannan. Amma su zo su yi barazanar ma ƙasan da take da makamashin nukiliya barazanar sakin nukiliya a wannan yanayin. Kuma a haka ne su sun mallaka, kuma sun zo sun kafe sun ce wai ƙasar Iran ita ba za ta mallaka ba. Duk da su suna da shi, gashi suna mutane barazana, kuma suna ma wanda suke da shi barazana, ina ga ƙasan da ba ta da shi? Kaga ita nata dole ta sunkuya, dole ta haƙura, dole ta zauna ta yi biyayya, ba ta da yadda za ta yi. Shi yasa dolen dole ne ƙasar Iran sai ta ƙwato ma kanta kima da martaba a idon duniya. Ba za ta yadda ta ci gaba da bauta kamar yadda waɗannan suke da buri suke so su bautar da al'umman duniya ba. Muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.